Habibu. Saboda nayi abu ya gagara, nayi iya ƙoƙari na. To kila tunda ku ƙawayenta ne in kun mata magana kila ta ji.
Insha Allah za mu yi mata magana. Tana ciki dai ko?
Tana ciki.
Ok, to bari mu shiga. Yanzu nan muka haɗu da Anta Amina, ta ce mu zo mu miki faɗa domin ki koma gidan mijinki.
Anti kenan. Sai ka ce bata san abin da yake faruwa ba.
Ke wallahi tana sane. Ke wallahi tana sane, idanta ne kawai ya rufe akan mutumin nan. To shikenan, hakan za a yi.
Shi ne kawai.
Ki bi umarninta, amma maganar komawa gaskiya babu ita.
To shikenan, hakan za a yi.
Shi ne kawai.
Alaikum assalam Tijani. Ina gajiya? Ya gida, ya kasuwa? Lafiya alhamdulillah, ya kasuwa? Allah ya sai alkhairi. Adalla.
Wato dakta, abin da yake tafe da ni shi matata ce ta samu juna biyu.
A'a. Ikon Allah.
Ni kuma a halin da ake ciki yanzu kwata-kwata ban shirya ma zuwan haihuwa ba. Ba na buƙatar haihuwa a cikin halin da ake ciki yanzu.
Subhanallah.
Shine na zo gurinka ka taimaka mun, ka bani ƙwayar da zan je in ba mu matata domin cikin nan ya ɓare.
Tijjani, a gaskiya sai dai ka yi haƙuri. Dalili kuwa anan shine gaskiya ni na ajiye wannan harkar. Duba da yanayi da na gani na babu komai a ciki illa zunubi.
Kaga dakata dakta, ni ba wa'azi na zo ka mun ba. Idan kuɗi kake buƙata ko nawa ne ina da shi zan iya ɗauka baka domin ka share mun buƙatata.
Dakata Tijjani, ni ma ba kuɗinka nake buƙata ba. Ni ma shawara na baka akan abin da nake ganin shi kaɗai ne mafita aurenka. Shin kai baka duba da yanayi na waɗansu a yanzu haka neman haihuwar suke da kuɗinsu? Amma menene zai ɗauki hankalinka kai ka rinka tunanin Allah ya maka kyautar da wasu ba a samu abin da kake buƙata ba ya baka, sannan ka rinka ƙoƙarin ka zubar? Look Tijjani, shawarar da zan baka guda ɗaya ce. Ka je ku yi godiya ga Ubangiji da kai da matarka, Allah ne ya muku kyauta, ka batta ta haife tunda baka san ranar da zai maka ba. Ka yi haƙuri ka bar shi kurin, ni ma na daina. Amma in ka ji kenan, in kuma baka ji ba sai ka kai gaba wanda zai maka, ni dai na baka shawara.
Ai dakta zancen haƙuri ma kawai kawai zan je inda za a share mun hawaye.
To Allah ya taimaka, ni dai na daina Tijjani, amma fa ka yi haƙuri.
A gaskiya na ji daɗi sosai yadda na kirawo ku kuka kuma ansa kirana, duk da ba ku san dalilin da ya sa na kirawo ku ba. To, na kirawo ku ne akan wata alfarma da nake nema daga gare ku.
Alhaji, alfarma ta kamar me fa?
A tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani, barantana tsakanin miji da mata. Ƙawarku mun samu matsala ta rashin fahimta a tsakaninmu da ita. Kuma gaskiya tun lokacin da muka samu wannan matsalar, na san kamar yadda bana jin daɗi ita ma bata jin daɗi. Kuma na bi duk hanyar da ya kamata in bi kuma ina kan bi. Sai na ga cewar bari in kirawo ku a matsayin ku na ƙawayenta, ko Allah zai sa ku iya shiga wannan lamarin. Da Allah don Annabi ku yi mana taimako domin mu daidaita tsakanin mu ta dawo.
To ai kawai Alhaji ka je gidan shine mafi sauƙi. Kawai ka je gidan shine mafi sauƙi.
To gaskiya ne.
Kaga sai a daidaita kawai. Sai ka ji kawai an koma ba wani.
Rabon ma ji irin wannan kalmar an ambaci su a gidan nan an kwana biyu. Na ji daɗi da wannan abin da kuka faɗa, kuma ban san irin taku hikimar ba tun da ƙawar ku ce. Ni da ina tunanin ko zuwan zai iya zama matsala, amma tun da kun faɗa haka zan yi ƙoƙari in ga na je. Ban san abin da Allah zai ba.
Insha Allah ma za a dace.
A matsala insha Allah. Bari in ba ku wannan ba yawa. Ko mota ku hau.
Ta karɓi.
An gode madalla.
Mun gode.
Barka da zuwa.
Lafiya alhamdulillah.
An ina lafiya.
Alhamdulillah. To shine nace bari in dan leƙo, ban sani ba ko kun dan yi maganganu da ita ko an samu nasara. Wallahi saboda ƙar dai a ta dai samu ta daure ta koma gida.
Mun dai tattauna amma ban san ko za a yi nasara ba, amma ina ganin kamar dai babu matsala. Na yi mata magana akan magana koma wannan dai. Kullum magana kenan da muke ci.
To haka. To shikenan.
Allah da ba za a samu matsala ba.
To shikenan.
Fatima!
Na?
Kina kusa?
Gani nan zuwa.
Taho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya. Lafiya lau. Gani, lafiya?
Gaskiya kin ƙara kyau wallahi. Kamar ba ke ba?
Kawai dai zolaya ta kake yi.
A ba magana zolaya, ni da gaske nake. Yanzu din magani ne ba zan iya haƙura ba, na ce bari in zo in daɗa baki haƙuri. Kin san shi mahaƙurci mawadaci, ko mai haƙuri sai ya dafa dutse har ya sha romansa. Ya haƙuri ki shiga ki ɗauko jakarki ki zo mu tafi gida.
Mu koma gida?
Ki koma ɗakin mijinki.
A'a ina, ai ni ba zan koma ba.
Ka haba. Ga ki da babban suna amma kuma ke ma nema kike ki hawa kan wannan sunan. Ki yi haƙuri. Duk ran lokacin da aka ma a baran kai ɓaci, in aka zo aka baka haƙuri sai komai ya wuce.
Gaskiya ni ba zan iya haƙura ba, saboda ni ina son haihuwa, kai kuma baka haihuwa, ka daina haihuwa har abada. Ni kuma ina son haihuwa, ina son ga na haifi ni ma ƴaƴana, kaga wannan zaman namu ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne mu haƙura.
Fatima kenan. To in banda abinki, duk wannan abin da yake faɗa ai duk lamari ne na Allah. Kuma Allah yana sane da mu. Kuma Allah ba haka zai ban mu ba. Ta iya yiwuwa akwai abin tanadin da Allah ya wanda ba mu san shi ba. Ki yi haƙuri, ni ko baki ɗauko jaka ba a haka to mu tafi gida.
Ni fa na gaya maka ba zan koma ba, kana wahalar da bakinka ne kawai a banza. Gaskiya ba zan iya komawa ba.
Ka ka ka. In abu ya wuce dan Allah dan ba a ta da shi haba. Yanzu ki yi dan Allah ki yi haƙuri.
To amma ka san da Allah kai fitilci? Lokacin da Allah ya bani ciki na samu ka zubar da cikin a banza, ka san da hakan? Ai wannan ba magana bace ba. Kaga wannan zaman ba zai taɓa yiwuwa ba, kawai cutar da junanmu muke, barin ma kuma ni ka fi cuta saboda kai baka damu da ita ba.
Ba haka ba ne ba. Wallahi tun da na samu wannan larurar ina nan ina ta ƙoƙari ina bin hanyoyin da zan samu magani. Kuma na san Allah ba zai kunyata mu ba. Komai kuma da ke gani fa lokaci ne, komai yana hannun Allah.
Babu maganar haka, ai kai kayi butulci a baya saboda har na Allah ya bani ciki ka sa aka zubar da shi. Kaga ko ni ba zan ƙara zama da kai ba har abada.
Ka ka ka. Ki daina tuna min wannan abu dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki koma.
Gaskiya ba zan iya koma ba, don haka ka yi haƙuri. Abin da nake so na gaya maka kenan.
Kin ga Fatima.
Na?
Har ya tafi kenan.
Ya dai koma inda ya fito.
Allah ya sa an daidaita.
Ah, har ya tafi kenan ko?
Ya dai koma inda ya fito.
To, Allah ya sa dai an daidaita za a koma.
Ta amin amin.
Wani anti kina bani mamaki. Ke kina ganin illa abin nan amma sai ki dinga cewa wai na koma na koma na yi me?
Mai dai, wato lamarin yarinyar nan da mijinta gaskiya yana buƙatar nazari sosai.
To, amma ni sai na ga kaman ai ɗakin mijinta ya fiye mata.
A to kai ma dai ka faɗa. Ta ce na yi haƙuri a baya, na yi haƙuri, yanzu gashi abin da ya zo biyo baya.
Amma dai kin san ba zan yi miki abin da zai cutar da ke ba ko?
A a a a a, ya kamata ku dakata da Allah. Duk ku bar wannan zancen. Ke babba ce, ke kuma ƙarama ce. Ku Bari dai mu bi abin a hankali. Mu ga yadda abin zai kasance. In Allah ya so yadda za a shawo kan lamarin.
To, Allah ya nuna mana makaman shi ta alheri. Amma ni ana ganin komawantan dai shine mafi alheri a gare mu duka gaba ɗaya.
Haba anti, ni wa
Likita.
Alhaji.
Ina sauraron ka.
Abin da kake tunani to shine iyakaci mai ta addu'a Allah ya kawo sauƙi. Gaskiya ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni zan koma Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah.
Wai dan Allah ne sai ban tambaye ki mana.
Ina jin ka.
Wai me yake kare gingimu ne a tsakanin ma'aurata?
Ba komai ne ke kare gingimu tsakanin ma'aurata ba. Illa abu guda ɗaya, wato shine son zuciya. Abin da yake cikin zuciyar namiji zai iya ɓoye wa mace, ba zai bayyana mata ba har sai ta je cikin gidan shi sannan ya fito da shi fili. Kamar ni yanzu kaga abin da yake cikin zuciyata zan iya gaya maka, ba zan kuma ɓoye ma ba. Tunda idan har aka ce maganan aure ne ya huce wasa. Gaskiya ni a tsari na ba na huce son 'ya'ya biyu, ban cika son haihuwa da yawa ba. Domin in kula da su da tarbiyyansu.
Na yadda da haka. Kuma ko ƙarya ki faɗa ko gaskiya ki faɗa, na yadda da wannan maganar taki. Kuma ke ƙarya ba ta yi kyau da ki ba, ko ya kika yi ta sai ta nuna ki.
A'a, ba fa a yaban ɗan kuturu har sai ya shekara 50 da 'yan yatsunsa. Mafiya lokuta maza sai ku yarda da maganar da mace ta gaya muku, daga baya kuma ta samu saɓanin haka.
Ko kina so ko ba kya so mu je a haka. Ni ma na yadda kawai komai yayi.
To tunda ka ce haka na gode. Allah Ubangiji dai ya samu dace.
Fatima.
Na'am.
Kin san me yasa na kirawo ki nan? To. Zaman ki a nan gidan ba ni jin daɗin shi. Ba ni jin daɗin yadda nake ganin ki kike zaune ba a ɗakin mijinki ba. Dalilin da yasa na kirawo ki kenan na ce ki zo. Saboda duk yanda mutane suka kalli zaman nan naki a nan gidan, ni za su zaga. Saboda ni ce ya kamata in tsaya in mai da ke ɗakin mijinki. Ba wai in barki ki nemi guri ki zauna a tare da ni ba. Ba dacewa ba ne.
Haba anti. Ko dai ki ci na takura miki ba? In ba haka ba to zama na a gidanki a matsayina na kanwar gidan na zo na zauna a gidanki shine zai zama abin magana, abin zagi a gurin mutane. Kawai dai ki ce na takura miki. Shine magana.
Auta nan kika bullo? To a kaina kike zaune? Da zan ce kin takura mu? Ai ba a kaina kike zaune ba. Akan kafanki kike zaune. Kuma baki isa ki zo gidana ki takura mun ba. Amma duk wanda ya duba yanda kike zaune a nan gidan na ƙyale ki nake kallon ki, ai da ni za a zaga. Gani za a yi ban damu da auren ki ba, na bar ki kin zo kina zaune da ni. Ni din in ban zauna haka ba za ki zo ki same ni ki zauna da ni? Ai zaman ne yasa har kika zo kika samu gurin zama. Don haka ya kamata ke ma ki shawara da zuciyanki ki koma ɗakin mijinki, ki je ki zauna kamar inda ni ma nake zaune. Ba wai ki zo ki zauna da ni ba. Mutane ni suke zagi.
Abdul.
Aisha.
Yuri, ka san me nake so da kai? Ina so ka faɗa min yadda za ka tsara rayuwar aurenmu da kuma kafin mu yi aurenmu. Duk a yau.
Aisha kenan. Ai ba komai ne zai faɗi ba. Wani abin ai sai an shiga daga ciki.
Sai ka faɗa min wanda zai faɗo a nan before a shiga.
Da farko dai ba na son yawan fita gaskiya sosai. Ba son ya zama Yawwa.
Anguwa kenan?
Sannan kuma ɓangaren haihuwa, 'ya'ya biyu nake so na haifa. Mu yi rayuwar mu tare da su.
'Ya'ya biyu kuma?
Ni mana.
Ni dai gaskiya ba zai yiwu ba. Ni gaskiya ina son haihuwa. Ina so na ga na sami 'ya'yana na haife su da yawa saboda in ji daɗin rayuwata, ban san wanda zai taimake ni ba.
Haka ne, ba wai 'ya'yan ne ba na so ba, ai ke ɗin ce ba na son ki tsufa da wuri Aisha.
Me?
Na sha wahala wajen neman auren ki. Soyayya ki ma sai na sha wahala, bare kuma auren ki. In na aure ki kuma ai ba zan so ki tsufa da wuri ba, Aisha.
To kai ka isa ka canja abin da fiyayyen halitta ya faɗa ne? Ni dai sai na haifa.
Ba tsarin za mu bi.
A'a, ni gaskiya ba zan haifi yara biyu ba.
Ni fa ko na gaji da wannan zirga-zirgar da kake yi. Saboda mutanen da suke kallon mu aka za su yi tunanin ko akwai wani takun saka a tsakanin mu da kai.
To takun saƙa waye ya jawo? Ai ke kika jawo.
Oh, laifina ne ma?
Idan da tuntuni kin tashi kin koma ɗakin mijinki, wa ma ya san abin ya faru?
Kawai ka je ka nemi wata wadda bata san abin da yake faruwa ba ka aure ta ku zauna, amma ni gaskiya ba zan iya ba.
Wata? Ta kina rayan? Ga ki a zaune kina yawon ki hankali kwance, lafiya ki kalau. Dan ban da hankali zan sake kin jin aure wata? Wallahi tallahi ba zan aure wata ba, ke din ke dai ke za ki koma.
Haka ba ka ce ko? To ai iska ce take wahal da mai kayan kara, ni dai na gaya maka ba zan koma ba. In zaka shekara 1000 kana faɗa, wallahi ba zan koma ba. Kawai ka sauwaƙe min, shine abin da yafi sauƙi.
Wai kin san abin da yake faɗa kuwa?
Na sani sarai.
To To ba zan sauke miki ba.
Ka sauwaƙe min. Wallahi sai ka Wallahi sai ka sake ni.
Wallahi ba zan sauke miki ba. Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Ni ko na sani. Kawai ka sauwaƙe mu.
Ke ɗauko kayan ki mu tafi gida. A ba ki
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ƙanwata ta kaina.
Na'am, babban yaya.
Na gajiya. Ke kaɗai kike a zaune haka?
Wallahi ina zaune, kai dai bari.
Amma dai ba tunanin kike ta yi akan abubuwan nan ba ko?
To, ga nan dai.
Fatima.
Na'am.
Yau dai an cimma matsaya. Shikenan kowa ya fita daga zargi ko?
Ai na gaya masa ya je nemi wata. Kawai ya aura, ina masa fatan alkhairi.
Alhamdulillah. Amma dai duk kin yi masa bayani, kin kora ma bayani ya je kunnensa ko?
Eh, yanzu nan na gama kora mishi a nan gurin ya fita. Dan ina ji ina gani ba zan cuci kaina ba. Ba gaira ba dalili.
Haka nake so. Kin yi min daidai. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Wai ke yanzu haka abu ya kasance? Gaskiya Allah ya miki gyaɗar dogo, da tun yanzu kin tsufa babu ɗin.
Gaskiya Allah ya taimake ki da kika fito. Dan da kuwa kin zauna haka zaki ta zama ba haihuwa ba ɗa ba jika. Amma yanzu kam kin ga zaki iya samu in kin so.
Wallahi kam.
Wai mutum yayi abu daga baya ya zo ya dame shi. Ai wallahi kar ki yadda ki koma.
Eh.
Ki koma? Ai ko in kika yadda kika koma, to wallahi ke da samun da har abada ba ke ba ganin yan dagwai-dagwai, sai dai ki gansu a makota.
In ban da ke ba da abinki. Ga samari na masu ido a buɗe, ai kawai ki duba.
Kuma in banda abunku an gaya muku ni mahaukaciya ce a yi abu da ni sannan sake koma, ai ba zai yiwu ba.
Ko iyayenta masu bata shawara. Au dama ku ne masu zuwa ku zuga ta? Ku tashi ku fice ku bar min gida. A'a, saboda kan banza munafukan wofi. Duk faɗan da nake mata ashe a banza yake tafiya. Tana da iyayenta masu zuwa su. Za ki bi su ne? To tashi ki bi su. Ai ga hanya. Ban hana ki bin su ba. Nan gidana ne, tunda ke naki auren ya mutu ba za su zo su kashe min nawa ba. Kullum duk faɗan da nake miki in sun zo sai su rushe shi ko? Ina yi a banza kenan. In za ki bi su ne ga hanya sai ki je can ku ƙaraci tsiyansu. Kina sani dama kika kashe auren ko? To ki bi su. Yan rainin hankali kawai.
Ko kin san me Umma? Ni fa ina ganin abin da muka je muka yi a gidan su Fati kamar bai cancanci a yi shi ba kam.
Ke kika san wannan, ba abin da ya shafe ni. Saboda duniya ta sani ba mu muka fitar da Fatima daga gidan mijinta ba. Saboda haka bai shafe ni ba. Don ta kore mu sai me? Idan har mu ba mu je gidansu ba, ita Fatima za ta zo gidanmu kuma ta neme mu, sai me?
Gaskiya fa ni ma ina tunanin abin da muka mata gaskiya kaman ba mu kyauta ba.
Khadija. Akan mewa na takawa? Gida gare su, gida gare mu, dan ta hana mu zuwa gidansu, to sai me?
Shikenan, kowa sai ya ci tuwon gidansu, ko ba haka ba?
Wannan ba hujja bace. Ya kamata a dinga dubawa.
Ƙanwata.
Na'am.
Kin san me nake so da ke?
A'a.
Ki daina sa rayuwar duniya a ranki. Ki cire komai na duniya ki ajiye shi a gefe. Ki dubi yadda nake rayuwata a gidana.